Rage shine mutumin ka ɗan tatsi ne, mutumin ka ɗan tatsi ne. Yanzu kamata ya yi ɗan tatsi ne wannan wanda ka raka shi abin nan coci, ɗan tatsinan da ya zo nan jihar Kano ka raka shi coci, kuka yi magana cewa za ku dinga fita wa'azi tare da Kiristoci. To yanzu shi ya kamata ka kira Masussuka ya zo ya kawo ma ɗauki, ya yi maka rana, ko ba haka ba? Ka kira Masussuka ya maka rana, saboda kaga duk ɗariƙar Ƙadiriya duk ko duk jihar Kano ba wanda ya rungume shi, ya tarbe shi, ya raka shi har cocin da ya zo ganawa da Kiristocin da zai gana da su. Duk ba wanda ya Masussuka wannan gatan irin yadda kai masa. To ka kira Masussuka ka ce irin kuɗin da Kiristocin suke bashi, irin kuɗin da ake haɗa masa a coci don yaƙar addinin Musulunci, ya zo nan ya biya maka waɗannan basussukan kuɗin filayen mutane da kaci, ya biya gwamnatin jiha. Ba a san dai miliyan nawa ba ne, ba a sani ba shekara nawa kana damfarar mutane, kuma biliyan nawa ne gwamnati take binka, ko miliyan nawa ne al'umma suke binka. Amma dai ya kamata Masussuka ya zo ya ji nawa ake binka, ya zo ya ji nawa ake binka, ya je wannan cocin da kuka kai musu ziyara ya sanar da su Kiristocin da Masussuka da Kiristoci su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga yadda za a yi su biya gwamnatin jihar Kano abin da take binka na filayenta da kai mata damfara. Ina fata muna fahimta. Gwamnatin jihar Kano ta duba ta ga filayen da take bin shi wannan tsohon, Kiristoci da Masussuka su haɗu su biya masa, su karɓo shi, saboda kaga tsoho ne, ba zai iya cin wannan abin nan kafsan nan ta abin nan ba, wannan abincin gidan yarin nan. Kaga wannan tsohon ba zai iya ci ba, shekarun sun ja, amma ɗan ɗariƙa ne, ɗan Ƙadiriya ne, ɗan 419, ɗan damfara, ba shi da ƙarfin da zai iya jure wannan ajiye shi da za a yi shekara da shekaru a ɗaure. Da haka kai Masussuka ka zo kai magana da waɗannan Kiristocin, ku san yadda za ku karɓo tsohon nan. In ya so bayan kun karɓo shi, daga nan ku san yadda za ku yi da shi. Sai kai masa bayani ka ce ba wai maula ne kawai ya kamata a bari ba, har da damfara da 419 da cin kuɗin mutane da abin nan zamba cikin aminci. Sai kai masa bayani, sai kai masa bayani. Amma dai gaskiya yanzu wannan tsoho duk duniya ba shi da kamar waɗannan Kiristoci da Masussuka. To ina kiran cewa saboda duba da shekarunsa, shekarun sun yi yawa, ba zai iya jure wannan ɗauri a gidan yari ba. Da haka Masussuka ka zo ka samu Kiristocin nan, abokan da'awar kuɗin nan, ku haɗu ku duba ku ga me za ku yi tsohon nan, ku samu ku ji abin da gwamnatin jihar Kano take bin sa da abin da al'ummar jihar Kano suke bin sa, mutanen da ya je ya sissiyarwa da filaye, ku zo ku biya su, ku karɓo tsohon nan, saboda ba zai iya zaman gidan yarin nan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wannan ita ce magana ta gaskiya. To kai wannan tsoho yanzu ka jawa ɗariƙar Ƙadiriya ma gaba ɗaya, ka jawa ɗariƙar Ƙadiriya. Mun ɗebo wasu daga cikin littattafansu, za mu ɗan kaɗe musu ƙura saboda a ɗan gane cewa ɗariƙar Ƙadiriya ita ma shegiyar ɗariƙa ce mai ƙunshe da miyagun aƙidu daban-daban na kafirci iri-iri. Ba wata ɗariƙa da muka ce gwara waccan, duka shegun ɗariƙu ne, wallahi tallahi. Duk abin da suka ƙunsa duk iri ɗaya ne, kafircinsu da zagin Allah da komai duk iri ɗaya ne, duk iri ɗaya ne. A nan a cikin wannan littafin Alfiyudatun Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya na wani shehin ɗariƙar Qadiriyya da ake kira da suna As-Sayyid Sheikh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani.
Ba Sheikh Abdulkadir Jilani mai littafin Algunya ba, ba shi ba. Wannan Muhyiddin Abdulkadir Jilani mai Fuyudatun Rabbaniya fil Ma'asir wal Auradil Qadiriyya. Wancan daban, wannan daban. Wannan shehin ɗariƙa ne wanda yake da miyagun aƙidu na shirka, na kafirci da muka saba magana kansu. Amma can Sheikh Abdulkadir Jilani, wannan malami ne cikin malaman musulunci, ahlus sunna, wanda aka haife shi hijira tana 417, ya bar duniya tana a 490 da wani abu. Sheikh Abdulkadir Jilani wannan mutumin kirki ne, ahlus sunna ne, malami ne cikin malaman musulunci, duk da suna jingina ɗariƙa zuwa gare shi. Amma wannan Muhyiddin Abdulkadir Jilani, shi wannan ba shi ne Abdulkadir Jilani mai Gunya ba. Wannan Abdulkadir Jilani mai Fiyudatun Rabbaniya kenan fil Ma'asir wal Auradil Qadiriyya. To bari ku ji irin aƙidin da suke ciki. Tab, yace: zira'i min fawqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdattu rahati. Shehin ɗariƙar Qadiriyya yake cewa zira'i min fawqi samawati kulliha, yace hannuna ɗin nan na zuro shi daga saman bakwai, daga sama ta bakwai na zuro hannuna, na yi haka, da na yi haka na zira hannuna cikin teku. Wa min tahti batnil huti amdattu rahati, yace daga saman bakwai zuwa ƙasan bakwai duka ina makale da su ne haka. Wato abin da yake nufi, mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai duka yana hannun shehin ɗariƙar Ƙadiriya. To masha Allah, to yanzu ga Makwarari ba a ba da beli ba. Alƙali ya hana belin Makwarari saboda rashin cikar sharuɗan beli. Shi kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana cewa zira'i min fauqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdattu rahati. Shi kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai duka ya rungumo su irin yadda ake ɗiban karmami, irin yadda ake ɗiban damin hatsi, ɗaukan damin hatsi. Yana ɗauke da sammai bakwai da ƙasai bakwai duka, ya yi haka, ya rungumo su haka. To yanzu ya za a yi kenan? Makwarari, ina shi wannan shehin ɗariƙar Ƙadiriya wanda ya ce da sammai bakwai da ƙasai bakwai duka suna hannunsa, ya yau zai kasa karɓar belinka? Ya zo kawai ya karɓi belinka ma, karɓar belinka kawai. Yana da sammai bakwai, yana da ƙasai bakwai a hannunsa, kuma a bari a kwashe ka a kai kotu, a kai gidan yari. Gaskiya shehunan ɗariƙa ɗin nan gaskiya ba su kyauta maka ba, Makwarari. Sun yaudare ka, sun rubuta ma wannan kuma a ƙarya suke maka. Ya ce wa a'lamu nabatil ardi kam huwa nabitun. Shehin ɗariƙar Tijaniya ya ce dukkanin adadin tsirrai a doron ƙasa, ya ce duk na san nawa ne. Ya ce ya san adadin tsirrai a duniya ga baki ɗaya, duk wani tsiro da ya hudo ƙasa ya fito, ya ce ya san adadin tsirran duniya duka. Ya ce wa a'lamu ramlal ardi kam huwa ramlati. Ya ce ya san adadin yashi, ƙwayar yashi a duniya guda tiriliyan nawa ne ko guda gangaliyan nawa ne. Shehin ɗariƙa ya ce ya san adadin ƙwayar yashi, ƙwayar yashi. To amma baka san cewa Makwarari yana gidan yari ba? Ka san adadin tsirrai, ka san adadin ƙwayar yashi, amma baka san Makwarari an kasa samun wanda zai karɓi belinsa ba. Ya ce wa a'lamu ilmallahi uhsi hurufahu. Shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya ce na san ilimin Allah kaf, ya ce ina ƙididdige harfan ilimin Allah. Shehin ɗariƙa ya ce ya san ilimin Allah, yana ƙididdige harfan ilimin Allah. Ka san ilimin Allah, ka san harfan ilimin Allah, baka san Makwarari ya kasa kawo mai karɓar belinsa ba?
Bayan ya yi zamba cikin aminci, ya damfari gwamnatin jihar Kano, ya damfari mutane filayensu da kadarorinsu, ya ci kuɗinsu, ya zo gaban alkali ya rasa mai karɓar belinsa. Ka san ilimin Allah, kana ƙididdige harfan ilimin Allah, baka san an tafi da Makwarari gidan yari ba. Ya ce wa a'lamu maujal bahri kam huwa maujati. Ya ce na san adadin igiyar teku, adadin igiyar teku da take murɗawa a teku, ya ce ya san guda nawa ne. Ya ce wali nash'atun fil hubbi min qabli adami. Ya ce tun kafin Annabi Adamu ni nake. Shi shehin ɗariƙa ya ce yana nan tun kafin Annabi Adamu. Ya ce wa sirri sarafil kauni min qabli nash'ati. Ya ce wa sirriya fil ulya bi nuri Muhammadin fa kunna bi sirrillahi qabla nubuwati. Ya ce tun kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce suke tare da manzon Allah. Ya ce malaktu biladallahi sharqan wa maghriban. Shehin ɗariƙar Kadiriya ya ce ya mallaki duniya gabas da yamma. Ya ce wa in shi'itu afnaitul anama bi lahazati. Shehin ɗariƙar Kadiriya ya ce in na ga dama zan iya halaka halittu gaba ɗaya cikin iftawar ido. Ka mallaki duniya gabas da yamma, kuma za ka iya halaka halittu gaba ɗaya, ka halaka su cikin iftawar ido. To duk ajiye wannan, karɓo mana Makwarari kawai yau kar ya kwana a gidan yari. Shehunan ɗariƙar Kadiriya, yau Makwarari kawai muke so ku karɓo daga gidan yari kar ya kwana. Ku ajiye maganar cewa malaktu biladallahi sharqan wa maghriban wa in shi'tu afnaitul anama bi lahzati. In ka ga dama a kiftawar ido zaka iya halaka kowa, kuma duniya gabas da yamma duka suna hannunka. To duk ajiye duniya gabas da yamma, kawai je ka Kurmawa ka karɓo mana Makwarari. Karɓo mana Makwarari kawai a Kurmawa, shikenan. In kai wannan, mu ka gama biyan mu, shehin ɗariƙa. Ina ba da muna fahimta. Makwarari, ka gane shehunan nan duk ƙarya suka rubuta muku, Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al Qadiriyya. Ka gane duk yaudara ce. A wannan shafi na 43 yake cewa wa sha'usu mulki sara sharqan wa maghriban. Shehin ɗariƙar Kadiriya ya ce mulkinsa ya karanye gabas da yamma. Ya ce wasirtu li ahlil karɓi ghausan wa rahmatan. Wasirtu, ya ce na kasance ni shehin ɗariƙar Kadiriya, li ahlil karɓi, ga waɗanda suke cikin tsanani da yanayi na bala'i, ghausan, mai kawo musu agaji da ƙwace su daga cikin bala'in da suke ciki, wa rahmatan, kuma na kasance ni rahama ne. To ya kai shehin ɗariƙar Ƙadiriya, ka kasance ghausan wa rahmatan li ahlil karɓi, ina ka baro Makwarari? Ya aka ka bari Makwarari ya shiga hannu? Ya aka ka bari aka kwashi Makwarari? Yau Makwarari zai kwana gidan yari, gidan maza. Kuma kana cewa ka yi wa 'yan Ƙadiriya ƙarya, ka ce musu wa sha'usu mulki sara sharqan wa magriban. Ka ce musu da gabas da yamma duk mulkin ka ne, ba na Allah bane. Kuma ka ce musu wasirtu li ahli al-karbi ghawsan wa rahmatan. Ka yi musu ƙarya, ka ce musu duk wanda ya shiga cikin yanayi na bala'i zaka iya kwato shi. Kuma ka ja Makwarari ya dogara da wannan, ya je ya yi damfara, ya yi ha'inci, kuma ka zo ka bari an kama shi. Gaskiya shehunan ɗariƙar Kadiriya, Allah ya isa, Allah ya isan Makwarari. Kun cuci Makwarari, kun masa ƙarya, kun ce masa wasirtu li ahlil karɓi ghawsan wa rahmatan. Ya je ta damfara bisa ga dogaro da wannan magana cewa in ya shiga bala'i za ku ƙwace shi. To kuna ina shehunan ɗariƙar Kadiriya, waɗanda ake kiran ku koma bayan Allah? Kun yaudari Makwarari. Allah ya isa Makwarari gaskiya. To shi asali ma shehin ɗariƙar Ƙadiriya ɗin ma baya sallah, baya sallah. Yace wa qalu ya hadha, shafi na 44, Al-Fiyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir wal Awrad al-Qadiriyya.
Yace wa qalu ya hadha tarakta salataka. Yace sun ce min, ya kai shehi, ya baka sallah? Yace walam ya'lamu anni usalli bi makkati. Yace ba san cewa ni a Maka nake zuwa in yi sallata ba. Mutanen unguwarsu suna kallonsa baya fitowa sallah, a kira sallah kowa ya shiga ya sallah ya fito a idar, amma ba shehi. Shehi baya shiga masallaci, ba a ganin sa yana sallah. Har dai jama'a suka gaji suka tambaye shi. Wa qalu, mutanen unguwar su shehi suka ce, ya hadha tarakta salataka. Wa qalu li ya hadha tarakta salataka. Suka ce min, ya kai wannan, ka baka sallah, ba ma ganin ka a masallaci. Yace wa lam ya'lamu anni usalli bi makkati, wa lam ya'lamu anni usalli bi makkati. Yace ba su sani ba, da an yi kiran sallah ne na ɗau buta Maka nake tafiya in yi sallah. Kuma kana iya tafiya Maka kai sallah. Yanzu ka bar makwarari, aka kwashi makwarari, yanzu aka je aka rufe shi gidan maza. To fa yace walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyan al jahim bi azamati. Shehin ɗariƙar Kadiriya yace walaula rasulullahi, yace da ba dan Annabi Muhammadu ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nayi wa manzan Allah alkawari bil ahdi sabiqan, nayi wa manzan Allah alkawari cewa ba wani abu ba, to da na aikata wannan abun. Menene abun? Yace la aghlaqtu bunyanal jahim bi azamati. Yace da na rufe wutar jahannama, idan Allah ya zo da arna da mushrikai zai sa su wutar jahannama, Allah zai tarar na rufe ta, na garkame ta, ba ta hanyar da Allah zai iya shigar da wani wuta. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati. Shehin ɗariƙa, bar zancen rufe wutar jahannama, ka hana Allah sa arna da kafirai a wutar jahannama. Shehin ɗariƙa mai Fiyudatun Rabbaniya, zo ka rufe Kurmawa, ka fito. Farko dai yanzu an riga an shigar da makwarari, yanzu makwarari ya kusa awa 4 ko 5 a ciki. Ka tsamo makwarari daga Kurmawa, ka fito da dukkanin waɗanda suke ciki, ka rufe. Ba wutar jahannama wacce Allah zai sa arna da mushrikai ba, kawai ga Kurmawa nan, ga Kurmawa nan, ga Goron Dutse. Gwada mana abin da za ka yi a wutar jahannama ɗin, ka hana Allah sa 'yan wuta, ka rufe ƙofar jahannama, Allah ya aiko mala'iku su kawo 'yan wuta, mala'iku su koma su ce wa Allah an rufe wutar, ba hanya. Allah ya ce musu, wa ya rufe? Su ce shehin ɗariƙar Kadiriya ne ya ce ba wanda zai ba shiga wutar. Kafin wannan ya faru ranar gobe kiyama, karɓo mana makwarari daga Kurmawa, karɓo mana makwarari daga Kurmawa kawai. Kafin ka rufe wutar jahannama, ka hana Allah sa arna a cikin wutar jahannama, kafin wannan magana da ka faɗa, la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati, kafin wannan karɓo makwarari kawai daga Kurmawa. Yace muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin aghiska bi himmati. Kun ji yadda suka yaudari makwarari? Sun yaudari makwarari. Allah ya isa makwarari. Shehin ɗariƙar Kadiriya ya ce muridi, ya kai muridi na mabiyin ɗariƙar Kadiriya, lakal bushra, albishirinka, takunu alal wafa, kuma albishir ne za mu maka kuma za mu cika maka alkawari, idza kunta fi hammin, idan ka tsinci kanka cikin damuwa, ugiska, zan kawo maka agaji in yaye maka damuwarka, bi himmati, da himmata. To ga makwarari a gidan yari. Shehunan ɗariƙar Kadiriya, kun yi expire, kun yi expire ne, kun daina kawo agaji ga muridan ɗariƙar Kadiriya idan suka shiga bala'i? Kun yi expire yanzu, kun daina kawo musu agaji? Kun ce musu su daina kiran Allah, su dinga kiran ku koma bayan Allah. Kun ce musu muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin ugiska bi himmati. Kun ce musu kar su kira Allah, su dinga kiran ku koma bayan Allah, za ku ƙwace su daga kowane bala'i. Kun yaudari makwarari.
Ya yi damfara, ya yi zamba cikin aminci, ya dogara da cewa shehunan ɗariƙa suna kwato mutane daga bala'i ko ma bayan Allah. Yanzu ga shehu za ku bar shi ya kwana a Kurmawa. Allah ya isa Makwarari. Suka ƙara cewa: muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati. Kai, amma kun yi wa Makwarari ƙarya. Shehi ɗariƙa ya ce: muridi, ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriya, tamassak bi, ka riƙe ni. Shehi ya ce wa muridi ya riƙe shehi, ba Allah zai riƙe ba. Ya ce: tamassak bi, ya ce ka riƙe ni gam, wa kun bi wasiƙan, kuma ka yadda da ni, ka bani aminci, li ahmika fi duniya, zan kare ka a duniya daga mutanen da ka damfare su filayensu da filayen gwamnati, da ka cuci gwamnati, ka damfari mutane, kai musu 419. Li ahmika fi duniya, zan kare ka bayan kai wa mutane 419, wa yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama ma idan Allah zai kama ka da laifin 419 da damfara, shehi yayi alkawari yace zai baka kariya a nan duniya, zai baka kariya a gobe kiyama. To Makwarari, ka gane cewa yaudara ce tun daga yanzu.